Lokacin da jiragen ƙasar Amerika na ruwa suke ƙoƙarin janyewa daga bakin ruwan Hormuz, a daidai wannan lokacin kuma aka hango jiragen ruwa na yaƙi na Faransa da kuma na Birtaniya suna ƙoƙarin shiga bakin ruwan Hormuz. Amma Jamhuriyar Musulunci ta ja wa ƙasar Faransa da kuma Birtaniya kunne akan cewa su yi maza maza su koma da baya ko kuma su dakatar da yunkurin shigowar da suke yi, duk da dai tsakaninmu da ku babu wani faɗa, kuma tsakaninmu da ku akwai kyakkyawar fahimta, amma ba za mu taɓa zura ido da ku ba a daidai lokacin da makiyar mu Amerika take ƙoƙarin janyewa. Ba mu ga dalilin da za ku dinga turo manya-manyan jiragen ku na yaƙi da kuma sojojinku zuwa su maye burgun jiragen ƙasar Amerika. Idan muka sake muka samu wata kafa ta cin amana ko kuma ta karya yarjejeniya da ku, to ku tabbatar da cewa za ku fuskanci farashi mai tsada a tattare da mu, in ji wani rundunar sojoji a in ji shugaban rundunar sojojin ruwa na Jamhuriyar Musulunci kenan, da ya fito ya tabbatarwa ya jawa ƙasar Faransa da kuma ƙasar Birtaniya kunne da wani shishigi ko kuma zamba cikin aminci da suke yunkurin su yi a daidai lokacin da jiragen ƙasar Amerika suke ƙoƙarin janyewa. Sai aka hango manya-manyan jiragen yaƙin Faransa da na Birtaniya suna ƙoƙarin shigowa, amma ba tare da zimmar yaƙi ba. Amma dai Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar wa duniya cewa, ta tabbatar musu da cewa kifi na ganin ka mai jar homa. Duk wani motsi da za ku yi da wani munafurci ko kuma zamba cikin aminci da za ku yi, ku tabbatar da cewa muna kallon ku kuma muna bibiyan ku. Idan muka samu rashin gaskiya ko ɗaya a tattare da ku, to fa za ku fuskanci farashi mai tsada. Wai ma me ma ya kawo ku? Me ya haɗa ku da ruwan Hormuz? Me ake yi? Bakin ruwan Hormuz namu ne, kuma mun ce sai an biya haraji. Ku kuma kun tabbatar da cewa za ku biya haraji ku wuce, sannan kuma kuna me na kawo jiragen yaƙin ku da kuma jiragen sojojin ku? To fa muna kallon ku. Idan muka ga cin amana ko kuma kai mana farmaki, kar ku yi tunanin cewa za mu rabu da ku, kuma kar ku yi tunanin ba za mu ɗauki mummunan mataki a kanku ba. Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu hakan ne domin su tabbatar da cewa idan ma akwai wani ɓoyayyen al'amari da kuma zamba cikin aminci da suke yi, to su tabbatar da cewa za su fuskanci farashi mai tsada, kuma sannan za a yi babu sani ba sabo, saboda babu amana tare da su. Allah.
Gwamnatin Maldives ta haramta wa mutanen da ke ɗauke da fasfot na ƙasar a Isra'ila shiga ƙasarta. Wato in dai fasfot ɗinka na ƙasar Isra'ila ne, to fa ba a buƙatar ka a ƙasar, haramun ne ma ka shigo ƙasar baki ɗaya. Lallai mutanen nan suna cikin bala'i. Saboda kun ga kowa fa sai tsanansu yake a kullum, sai ka ji wani magana irin wannan game da mutanen Isra'ila. To mu dai muna jin daɗi saboda dama mun sani, kowa ya sani ba mutanen arziki ba ne. Ku duba irin abin da suke wa mutanen Palestine a Gaza da kuma sauran masifu da suke tayarwa a doron ƙasa gabaki ɗaya.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya aike da wata wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasar Misra, inda yake cewa, ya kai shugaban ƙasar Misra, mun sani kana da mutunci, kana da kima a idan Iran. Muna roƙonka da ka roƙa mana su su dawo teburin tattaunawa da za mu ci gaba da yi a ƙasar Pakistan. Jama'a, idan ba ku manta ba, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ba da sanarwar cewa ta yanke dukkan wata tattaunawa tsakaninta da Amurka sakamakon karya dokokin tsagaita wuta da kuma tattaunawa da ita Amurkan ta yi. Jama'a, tun da aka tsagaita wuta tsakanin Jamhuriyar Musulunci da Amurka, duniya na kallo, Amurka na kallo, Isra'ila na kallo, Jamhuriyar Musulunci ba ta karya ko da doka ɗaya ba. Amma Amurka na ta karya dokoki. Duk da cewa Amurkan ce tun farko ta roƙi Jamhuriyar Musulunci akan cewa a yi tsagaita wuta na sati 2 sakamakon matsin lamba da shi Trump yake fuskanta da ƙasar Amurka na 'yan zanga-zanga da kuma 'yan majalisu suna ƙoƙarin tsige shi. Saboda 'yan Amurka gaba ɗaya ba sa wannan yaƙin. Trump ne ke yin yaƙin sa da shi da Isra'ilawa. Wanda dalili yasa da ya tura wannan wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasar Misra, shugaban ƙasar Misra bai ƙasa a gwiwa ba, ya tura shugabannin ƙasar Iran. Irin shugabannin Iran suka bashi amsa da cewa ba za ta yiwu a ce mana mu tsagaita wuta bayan mun tsagaita kuma an sa dokokin cewa ba za a shiga farmaka mu ba, sannan a ce Amurka ta zo ta kulle mashigar Hormuz kashi na biyu bayan an roƙe mu mun buɗe, yayin da har ta farmaki jirgin mu guda ɗaya. Ba dan Allah ya sa jami'an mu na IRGC sun kawo ɗauki nan take ba, to da sun ma ƙone mana shi, sun nutsar da shi a cikin ruwa. Daga ƙarshe Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ba za ta ci gaba da tattauna da Amurka ba sai Amurka ta yi alƙawarin cewa za ta ƙara karya dokokin tsagaita wuta ba, sannan za ta amince da dukkan abubuwan da Jamhuriyar Musulunci ta nema a matsayin sharɗanta. Ya Allah, mana roƙonka ta kowace hanya kawo mana ƙarshen waɗannan azzalumai da suka addabi duniya. Babu musulmi, ba Kirista, babu sauran addinai, kowa zalunta suke yi. Amin summa amin.